A wannan bidiyon ina so in muku bayani ne akan wake, duk da yake na fara bayanin shi a bidiyon da ya gabata. Wake dai kamar yadda na fara faɗa ana kiran shi superfood for diabetics, wato abinci ne wanda yake da matuƙar muhimmanci ga masu ciwon sukari. Wannan kuwa saboda yana ƙunshe da sinadarai masu gina jiki sosai. Amma wake idan mutum yana da ciwon ƙoda wato kidney disease, to dole mutum ya guji wake saboda yana da protein da yawa. Amma idan ba haka ba, to wake ga mai ciwon sukari abinci ne mai muhimmanci sosai. Yana da protein, yana da fiber, sannan kuma fat wato kitse ko kuma fat da ke ciki ɗan kaɗan ne da calories, sannan kuma yana taimakawa wajen rage ƙiba wato weight loss. Bayan haka kuma yana rage wato risk, wato haɗarin kamuwa da ciwon zuciya wato heart disease, saboda yana rage wato kitse wanda ba a so wato LDL, wato wanda ake kira bad cholesterol, low density lipoprotein. To yana rage shi a jikin mutum kuma yana ƙara kitsen da ake so ko kuma cholesterol da ake so wato HDL. Duka wake yana haka. Sannan kuma yana tattare da fiber wanda mun bayanin fiber a baya. Fiber shi ma ɗaya daga cikin carbohydrate ne amma kuma jikinmu bai iya sarrafa shi. Sai dai a can cikin cikinmu wajen babban hanji akwai wato bacteria wato ƙananan halittu wanda su suke iya sarrafa shi. Suna da abin da ake kira enzyme ɗin da zai iya sarrafa shi amma mu ba mu iya sarrafa shi. Yana tattare da fiber sannan kuma yana tare da low glycemic index. Duka mun yi bayanin glycemic index a bidiyon da ya gabata, wato yanda abinci yake iya ɗaga sukarin da ke jinin mutum da sauri ko kuwa a hankali. So shi wake yana da low glycemic index amma ko a haka mutum sai ya kula da wato yanayin da zai ci wato quantity, portion size. Fiber kamar yadda muka yi bayani akwai abin da ake jikinmu ba zai iya sarrafa shi ba, shi ma ɗaya daga cikin carbohydrate ne amma shi ba mu iya sarrafa shi, jikinmu bai iya sarrafa shi, amma kuma yakan zama kamar wani mai ne ko fetur ne na bacteria wanda suke babban hanji ake kiransu. So shi yasa ake kiran prebiotics saboda a jikinmu akwai bacteria kaca-kaca. Yawan bacteria da ke jikinmu ya fi yawan cells wato ƙwayan halitta da ke jikinmu. Ratio an ce yakan kai 10 to 1, wato kamar a ce akwai bacteria sun kai an ce tiriliyan 100 a jikinmu. To cells kuwa da suka yi mu wato ƙwayoyin halittarmu yawansu bacteria ya ninka shi har sau 10. Wato kamar mu mutum ne kawai 10%, sauran 90% ɗin a yawa in terms of yawa number of cells ko kuma bacteria, to bacteria sun ninninka cells har sau wajen 10. To shi fiber ɗin nan akwai soluble da kuma insoluble. Wato wanda zai iya kasancewa zai narke a cikin ruwa ko kuma ba zai iya narkewa ba. Kuma duka suna taimakawa wajen rage ƙiba tare da sukan taimakawa wajen hana ko rigakafin kawo colorectal cancer wato kansan babban hanji. Kuma sukan taimaka wajen hana rashin zuwa bayan gida wato constipation. Sannan kuma sukan rage cholesterol. Da cholesterol su ne abin da idan suka yi ma mutum yawa sukan iya haddasa ciwon zuciya. Sannan kuma sukan yi rigakafin mutum ya kamu da cutan diabetes wato type 2 diabetes, duka fiber. To wake yana tattare da fiber sosai amma wajen dafa shi ya kamata a sa shi a cikin ruwa ya sha ruwa tukuna sosai, sannan a tabbatar an dafa shi ya dafu luɓus kafin a ci. Saboda wannan zai sa da yake wani lokaci wake yakan tattare da wasu abun da ka iya cutarwa ko ka iya hana jikinmu ya absorbing minerals. Yana da wani acid da yake fitarwa wanda yake Hana jikinmu ya tatsi wasu minerals. So idan aka dafa shi, aka sa shi a cikin ruwa yayi luɓus, aka dafa shi yayi luɓus, yakan hana duk waɗannan abubuwan. To wannan kuma duk abubuwan amfani na wake ba ga wake ba ne kaɗai. Wake a fannin abinci, class ɗin da yake shine su ne ake kira legumes. So legumes kuma ba wake ba ne kaɗai. Akwai sauran waɗanda suke a ajinsu ɗaya kamar su chickpeas, kamar su lentils, su gyaɗa da duka duk waɗannan da peas. Duk waɗannan suna da amfanin da suke ma mutum a jiki ko kuma ga mai ciwon sukari, dukansu ɗaya ne kusan tare da wake ɗin kanshi. Kuma duk waɗannan su chickpeas, su lentils, su peas har da gyaɗa kusan duk ana samun su. Amma yawanci su sauran sai dai a shaguna supermarkets kamar manya manya a nan aka fi samu. Dukkansu suma suna da muhimmanci sosai. Wani abu da ake wato kuka ga wake shine yawan tusa. Cikin mutum yayi ta burgawa ko mutum yayi ta tusa haka in mutum ya ci wake. To wannan akan iya rage sa tusan da yake yi idan aka tsuma waken kamar ya kwana, sannan kuma a tabbatar an dafa shi yayi luɓus, ya tausa yayi luɓus. So duk waɗannan suna rage wato sinadarin da yake sa wannan tusan. Sinadarin wanda ake kira raffinose shine yake sa wannan tusa ɗin. So idan aka dafa shi yayi luɓus yakan iya rage sa tusan har ya kai ga ya rage shi by about 75%. To kuma ana iya amfani da wake wajen yin ƙosai, wajen yin alale wato moi moi. Sannan kuma za a iya ci a yi pate haka da kuma dai sauran abubuwa da dama. Amma idan za a yi su ƙosai da su alale, kada a cire shi wannan bayan nashi. Na san yawanci idan za a yi ƙosai akan tsuma shi sannan a ciccire bayan gabaki ɗaya saboda yakan bashi wani kala daban da sauransu. To wannan abun da ake cirewa shine asalin babban sinadarin na gina jikin. Fiber ɗin a nan suke. Matattaran su minerals ɗin da sauransu yawancinsu a nan suke. Saboda haka kada a cire komi a yanda yake da waɗannan abubuwan na bayan, a haka za a markaɗe shi a yi ƙosai ne ko kuma a yi alale. Saboda wannan bayan su ne fiber ɗin. To wannan ke nan a game da wake. Sai na gaba wato game da sukari. Farin suga wato white sugar ko kuwa mazarƙwaila ko kuma brown abin da ake kira brown sugar ko kuma akwai abin da ake kira raw ko powdered sugar wato wanda aka niƙe shi. To duk dai waɗannan dukkansu sukari ne. Dukkansu kusan abin da suka ƙunsa kusan ɗaya ne. Banbancin bai taka kara ya karya ba. Da har za a ce wai mai ciwon sukari zai iya shan siga brown sugar. Brown sugar ba daidai yake da brown rice ba. Mun yi bayani a baya akan brown rice cewa shi yana da fiber sosai ba yana da bambanci da white rice ko kuma parboiled rice. Eh, mai ciwon sukari zai iya cin brown rice wanda shi wannan ya bambanta da white rice ko parboiled rice. Amma brown sugar shi kuwa bambancin shi da asalin sukari wanda wato table sugar kawai a kala ne kusan. Sai ɗan abun da ba a rasa ba. Amma bai dace mai ciwon sukari a ce ya sha wai abin da ake kira brown sugar ba kwata-kwata. Saboda haka mai ciwon sukari dole ya kauce wa shan siga fari ko kuma mazarƙwaila ko kuma brown sugar ko kuma wanda ake kira powdered sugar, dukkaninsu ɗaya ne, sammakan ne. Sai na gaba shine zuma. Wani lokaci sai a ce ai mai ciwon sukari a maimakon ya sha siga to zai iya shan zuma. Sai ya maida zuma ya kasance kamar shine sukarin shi. To duk da yake zuma tana tattare da wasu sinadarai da ka iya gina jikin mutum, ka iya ƙara lafiya a mutum wato kamar minerals, amma kusan tana tattare da sukari ne shi ma kamar siga da muka sani White sugar ko kuma table sugar by 80%. 80% na zuma sukari ne zalla. Saboda haka shi ma bai kamata mai ciwon sukari ya kasance yana shan zuma ba. Wani lokaci zai ɗan iya ɗan lasa ɗan kaɗan, amma ya kasance wai ya mai da shi kaman a madadin sukari da yake amfani da shi shine zai dinga amfani da shi a haka, to haka bai dace ba kwata-kwata. Saboda da zuma da sukari white sugar kusan duk ɗaya ne, bambancin ɗan kaɗan ne. Dukkansu suna da illa ga mai ciwon sukari, zai iya ɗaga sukarin jinin mutum wanda zai iya sa mutum cikin matsala. Kuma dukansu mai ciwon sukari ya kamata ya nisance su gabaki ɗaya. Nan gaba za mu yi magana akan artificial sweeteners suma. Na gaba shine dabino. Mun yi magana akan glycemic index. Dabino suna da low glycemic index saboda glycemic index ɗinsu yawanci yakan fara daga 40, 42 zuwa 40, zuwa 55. Saboda haka suna da low glycemic index. Amma kuma inda gizon ke saƙa shine ba a amfani da glycemic index kaɗai wajen bambance abincin da mai ciwon sukari ya kamata ya ci ko kuma wajen gane yanda abinci zai ma mutum illa idan an ci shi a dangane ga ɗaga jinin shi. Akwai kuma wani abu da ake kira glycemic load, wanda shi kuma glycemic load yana dubi da yawan da mutum ya ci da kuma glycemic index ɗin abincin duka. Saboda haka duk da yake dabino glycemic index ɗin shi ya kasance low ne, amma kuma ga mai ciwon sukari bai kamata ya ci fiye da ɗaya ko biyu ba. Saboda glycemic load shi kuma low yakan fara daga 1 to 10, sai kuma medium shi kuma from 11 to 19, sai kuma high daga 20 zuwa sama ana kiran shi high glycemic load. To idan an calculating glycemic load na dabino ƙwara ɗaya, glycemic load ɗin shi 9 ne. Kun ga wannan ya kasance low kenan. Guda biyu kuma glycemic load ɗin 18 ne. Wannan ya kasance ya yi falling a medium kenan. Idan kuma guda uku ne, glycemic load ɗin 26 ne. Kun ga wannan ya zama high. To shi yasa mai ciwon sukari bai kamata ya ci dabino fiye da guda biyu ba a lokaci guda. Guda ɗaya, ƙwara biyu, to a tsaya a nan. A take kada ka tasa fiye da guda biyu ka ci a lokaci guda. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Saboda kamar yadda muka faɗa, shi dabino yana da low glycemic index, wato glycemic index ɗin shi ƙarami ne, amma glycemic load ɗin shi kuma idan ka ci fiye da biyu zai kasance high, wato ya yi yawa. Kamar watermelon ne, glycemic index ɗin shi is high, is 72, which is wanda ya kasance yana da yawa kenan. Amma kuma glycemic load ɗin watermelon is low saboda 4 ne. To shi yasa mai ciwon sukari zai iya shan watermelon lafiya lau ba tare da ya ɗaga mai sukarin da ke sukarin jinin shi ba. A shiri na gaba da izinin Allah za mu tattauna sauran abinciccuwa da suka kama da alkama, wheat da kuma sauran abinciccuwa da dama.